Na'am.
Ina so ka san cewa duk yadda kake tunanin kes ɗin nan ya wuce nan.
Mu mutanen Wawan Rafi ne. Kuma uwata da mahaifana gaba ɗaya suna can, a can aka haife su. Ni ma a can aka haife ni.
Baba, ka sai wani gari wawo mene, wawo rafi, nan ne ka je ka ɓoye yaro. To baba, kana so mun zai san za mu same shi ko?
Haba yaro, haba yaro. Wallahi yallaɓai, inda na san inda yake, ni dan zuwa sanar da ku a jiya kama shi, ko kuma ma ni da hannuna in damƙo shi in kawo muku shi. Amma wallahi tallahi ni ba san ne yake ba. Yallaɓai, abin da nake roƙo, dan Allah da Annabi, kan laifin wani ya shafi wani.
Baba, gaskiya ka faɗa. Amma ina so ka san cewa kai ka haife shi, jininka ne.
Ranka daɗe, ni na haife shi. In ka haifi yaro ai baka haifi halinsa ba. Kuma ranka daɗe, wallahi shi kaɗai ne halinsa ya fita daban. Amma sauran 'yan uwansa gaba ɗaya wallahi ba halinsu ɗaya ba wallahi.
Sergeant.
Sa.
This guy is not serious.
He's not serious, sir.
A yaro, yaro, yallaɓai, yaro, yallaɓai.
Baba, ka tashi mu je. Zan je ajiye ka inda ana ajiye mutane. Ni ba na son wani magana. Mu je, mu je kawai mu ajiye ka inda ana ajiye mutane. Domin ka ga yaron ka wallahi sai ke. Ko lokaci na yake yi wannan, ina yi mutunci ne. Ba wallahi, mu je kawai.
Ɗan kishiya riƙon mai haƙuri.
Mamman, ina za ka da wuka kai ba mahauci ba?
Ba komai mama, kawai dai saboda tsaro ne, kin san yanzu abubuwan sai ana ɗan yi iya ne ko? Saboda kin san yanzu abubuwan ne gaba ɗaya mama. Sai ana yi ana ɗan kare kai don.
Da wuka kake ga min eya ne?
A kawai dai kawai ta ɗan kora.
Ka fara.
Shi ne yasa saboda ƴaƴan iya ne.
Mamman.
Na ce Sai na dawo.
Mamman. Mamman. Kai Mamman, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka.
Umma. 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 Ki yi haƙuri don Allah, Umma. Don Allah Umma, ki yi haƙuri, ki share hawayenki. Ki yi haƙuri, gaskiya abin da ya faru ya riga ya faru, kuma wannan ƙaddara ne, kuma ba mu isa mu hana abin da Allah ya aiko da shi ba. Ki ɗauka komai daga Allah ne Umma, ki yi haƙuri don Allah, ki kwantar da hankalinki.
Nana, wai to me amfanin taurin kai da kin girmama na gaba da kai? Eh, yanzu ki ga Mamman gidan iyayen shi ma ya gagare shi shi.
Ki yi haƙuri Umma don Allah. Ki yi haƙuri Umma.
Ina amfanin taurin kai?
Ki yi haƙuri Umma. Ki yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya lafiya?
Wannan abun namu na ɗan uwanmu da ya faru na yayanmu Mamman. Umma, don Allah ki yi shiru. Umma, ki yi haƙuri, ki share hawayenki don Allah Umma, ba na so in ganki cikin damuwa. Ki yi haƙuri. Ki yi shiru don Allah Umma, ki yi haƙuri. Shi komai fa muƙaddari ne daga Allah. Duk tun ranar gini, tun ran gini tun ran zane, don Allah.
Ya ne? A daidai wallahi. Eh wallahi yanzu na taso daga can ma yana son tafi gida. Okay. Kayan fa? Okay, to shikenan. A haba kai kuma ai ka san ba mu haka da kai. Kai kai na ba. Haba dai. A to kai a bari ne maguna tsaya. Eh. A bari ne maguna tsaya. To ai na ga maganar na yi ne sosai ko? Eh. A bari in tsaya to.
Allah dan siya mai zaɓe.
Ya kai?
Daidai.
Me ya faru?
Lahira ta kwankwasa ma ƙofa.
Mai gida, ina ganin mu bi shi wurin da yake hutawa, mu kama shi a wurin.
Idan muka haka mun yi kuskure, nan ma yana zuwa tare da jama'a, kuma akwai manyan mutane a wajen da jami'an tsaro. Idan muka ce za mu yi aikata mar a wajen, komai zai iya faruwa.
Mai gida ta shawara ta a nan shine, me zai hana a lokacin da yake zuwa Millennium Store siyan kayan shaye-shayensa mu je mu riske shi a wannan.
Driver.
Eh, yallaɓai.
Da Allah mun zo gurin da muke sayan kanan za ka siya mu ruwa. Ka tsaya daidai wajen.
Manjagara.
Yes, sir.
Ya ba da haɗin kai ko kuma ya yi taurin kai?
Ya yi magana ranka ya daɗe. Don ya ba da cewar dukkan abin da muke buƙata zai aiwatar da hakan. Shine na ce masa ya huta zuwa anjima zan waiwace shi.
Hello? Ran mai gida ya daɗe.
Matar sakatare, kina magana ne da wanda mijinki yake hannunsa. Idan kina son mijinki, ki shirya kuɗi naira miliyan 100.
Miliyan 100? Kai waye kake gaya min wannan magana banzan haka?
Sunana Oho, kuma ina kira ne daga nan. Idan kina son mijinki, ki shirya kuɗi naira miliyan 100 ki kawo. In kuma ba kya son shi, dama mu bayi da amfani a wajenmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? ASP.
Abin da ya sa na kira ka nan, ina so ka faɗa mana gaskiyan al'amarin. Ya aka yi aka sace mai gidanka? Tunda idan baka manta ba, ina so ka san cewa duk inda kuke tafiya, duk inda zai je tare kuke tafiya a matsayin direbansa. To ta ya za a yi a ce an sace shi baka sani ba? Ina so ka gaya min gaskiya.
Wallahi yallaɓai, muna tafiya da shi a cikin mota, sai ɗan fara shakuwa haka, sai ya ce in fita in siya mai ruwa. Na yi fakin na fita na je siyan ruwa. Ina dawowa babu mota, babu yallaɓai.
Jinan, ka kallon da kyau. Ni ba abokin wasan ka ba ne. Ko ba na kira ka nan in ji wasu maganganu da ban buƙata ba ne. Ina so ka gaya min bayanai na gaskiya ne wanda hankali zai ɗauka. Ta ya za a yi a ce an sace mai gidanka kuna tare a ce ba ga mutanen ba? Ka tafi ka bar wurin ne? Ko kai makaho ne ba ka gani?
Wallahi yallaɓai, abin da na sani na faɗa ma.
Shikenan. Sergeant,
Sa.
ina so ka je gida ku shiga cikin gari. Ku samu mutane a wurin ku tattambaye su buƙata, ina buƙatar information.
Okay sir, yanzu yanzu.
Yanzu nake buƙatar haka.
Okay sir.
Kai kuma wurin barka ka sake sabon tunani kafin dawo.
Okay sir.
Kafin dawo.
Sakatare, raina mana hankali za ka yi? Mun yi mun yi da kai ka ce da akwai kuɗin nan. Gashi har yanzu ba a kawo kuɗin nan ba. Yanzu ya za a yi kenan?
Abin da nake roƙon alfarma, ina so ku taimake ni kafin ku kashe ni, a taimaka haɗa ni da matata mu yi magana. Ni na san yadda za a yi.
Gawa.
Mai gida guru.
Ya faɗa maka lamba. Faɗa mu ji.
080 63 95 20 60. Hello, Hajiya. Hajiya, ku taimaka ba su kuɗin nan. Ni na san irin hukumar da nake ciki. Idan ba ba da kuɗin nan suna iya kashe ni. Kuma rayuwata tana cikin hatsari. A ba su kawai, ba damuwa tunda akwai, a ba su.
Sakatare.
Na jinka.
Mun baka awa 3 idan ba a bada kuɗin nan ba. Ka sani rayuwarka ba ta da amfani a wajenmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau sannu.
Umma, na zo nake da wata muhimmiyar magana ce.
Ina jin ki.
Gani ne ya kamata a ba da kuɗin nan a fito da mahaifina. Saboda na ga kamar yana cikin wani irin hali. Kuma tunda sun buƙaci wannan kuɗin, ya kamata a ba su.
Ba ki da hankali. Ta yaya za a ɗauki miliyan 100 a ba wa 'yan iska a kan su sako shi? Kuma kina da tabbas ɗin in an ba su miliyan 100 shi in ya dawo zai samu wa'annan kuɗin?
Umma, kar ki manta fa, mahaifina ne shi, kuma sannan a matsayin mijinki yake. Bai kamata a ce don wata masifa ta same shi, a ce don ana buƙatar naira miliyan 100 a ce bayar ba. Umma, ki haƙuri, tunda kuɗin nan na gurinki, a san yadda za a yi a fito da shi daga cikin irin wannan masifar da yake ciki.
Miliyan 100 ba?
Umma, wace irin magana kike faɗa? Wannan kuɗin fa kuɗin Abba ne. Shi ya sha wahala ya samu wannan kuɗin da guminsa. Amma ki ce miliyan 100? Kika san irin hukumar da yake ciki? Kika san irin damuwar da yake ciki, Umma? Amma ki dinga jimanta miliyan 100? Ai miliyan 100 ba komai ba ne akan lafiyar shi da rayuwa.
Ke! Kar ki gaya mun maganar banza. Tashi ki ban guri, ba zan bayar ba. Muna nan muna iya bakin ƙoƙarinmu a san yadda za a fito da shi, zaki zo ki ce mu ba wa 'yan iska miliyan 100 a kan su sake shi? Tashi ki bani guri.
Umma, dai abin da kika yi gaskiya bai kamata ba. Gaskiya ya kamata a ba da wannan kuɗin kawai a fito da shi ya samu ya huta. Amma in kika yi haka gaskiya Umma baki adalci. Gaskiya.
Morning, sir. Ya wannan wani irin aiki kuke yi da har yanzu kun gagara kamo wannan yaron? Shin ma kuna aikin nan ma kuwa? Sorry, sir. Sorry, sir. Wallahi ranka daɗe, a ɗan ƙara mana lokaci kaɗan. Saboda a yanzu magana da nake gaya maka, ranka daɗe, mun riga mun samu bakin zaren. Insha Allahu nan da ɗan lokaci ƙanƙani za mu kawo ƙarshen wannan al'amari.
To shi kenan, fast.
Thank you, sir. Thank you, sir. Na gode.
Yawa gajiya. Hajiya, burina fa ya kusa cika. Kin san sun ce in ba a bayar da wannan kuɗin ba za su kashe shi. Ni kuma damuwata ta kusa zuwa ƙarshe, ba zan yarda in ba da wannan kuɗin ba har miliyan 100. To shi kenan Hajiya, ba damuwa. To, na gode. Hajjaju, ba damuwa, sai an jima, na gode.
Ɗan kishiya riƙon mai haƙuri.
Baba!
Nana?
Na'am.
Kin dawo?
Abba.
Kin dawo? Kin dawo lafiya?
An ce lafiya lau Abba, an ce kai haƙuri wannan abun, kai haƙuri, kai haƙuri. Mu ɗauka fa wannan abun kar fa wani abu fa ya zo ya faru gaskiya Abba, a zuwa aihuwar guzuma.
Kwance, uwa kwance.
Nana, kin ga har yanzu ban ji labarin Mamman ba. Ko a raye ko a mace, ban ji motsin labarinsu ba. Shi ne abin yake ɗaga mu hankali.
To Abba, kai haƙuri, ka gani tun da dai ba a riga an sanar da cewan an kama shi ba. Ba a sanar cewan an kama shi ba Abba. Ba a kama shi ba, har yanzu ba a kama shi ba. Abba, to ka gani, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu kai dai ka ci gaba da addu'a, mu ma za mu ci gaba da addu'a. Dan Allah Abba, ka kwantar da hankalinka. Mu kaddara komai da ya faru haka Allah Ubangiji ya kaddara, ba mu da tsimi, ba mu kuma da dabara. Dan Allah ka yi haƙuri Abba. Kwantar da hankalinka Abba.
Ke sa abin da yake ƙara ɗaga mu hankali? Kin ga ke yanzu ga ki. Bai kamata a ce yanzu kina nan a wajena ba. Kin tafi gidan mijinki. To ga maganan aurenki, ga kuma shi wannan abin da ya je jajibo ya ɗungumo irin wannan ta'addanci. Ban kuma san inda yake ba. To da wanne zan ji?
Abba, komai ya faru fa muƙaddari ne daga Allah. Ya kamata Abba a yi haƙuri a ci wannan jarabawa. Saboda a rayuwa na duniya duk wanda ya ci jarabawa to ya saka ransa cewa shi cikakken mai imani ne. Abba, kai haƙuri don Allah, ka kwantar da hankalinka, kar wannan abin ya zo ya haifar da wani abin da zai fi ƙarfinmu. Don Allah Abba, kai haƙuri.
Amma fa ba damuwa.
Kai haƙuri Abba, don Allah ka kwantar da hankalinka.
Ba damuwa. Je ki ɗauko ruwa ciki. Na gode.
Ba kai haƙuri.
Na gode, Allah miki albarka.
Amin.
Hello Hajiya. Abu fa duk ya canja gaskiya. Don wallahi sun kama 'yar. Kuma gaskiya in har ban ba da kuɗin da suka buƙata daga gare ni ba, ba za su sake su ba. Kin ga ko dole ne in bayar saboda in cimma burina. Ko abu zai siya, wallahi da sunan ta yake siya. To kin ga dole ne in bayar da kuɗin nan don a sake su gaba ɗaya. To shikenan. Ƙwarai ma kuwa. To ba damuwa, sai kin zo, don Allah ki zo da wuri, ina jiran ki. To shikenan. To sai an jima.
Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, sosai, ɗan kishiya. Sosai. Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, sosai, ɗan kishiya.
Salamu alaikum.
Wace ce?
Mamman.
Mamman.
Dama ashe kana garin nan?
Ina nan wallahi.
Mamman.
Dama baba, na ji labarin baka da lafiya ne. To shine na zo na gaishe ka.
Yanzu Mamman, saboda Allah, saboda girman Allah, irin halin da kake ciki ko kuma ka shiga ka sa kanka ya ma kyau kenan?
Ni ma ba a sona ba ne.
To yanzu Mamman, ka dubi irin halin da na shiga. Kuma ba wani ne sila ba, kai ne sanadi.
Ka yi haƙuri.
Ka warka nan faɗin da take ma da nake ganin laifinta. Ashe gaskiya ne. Hmm? Saboda Allah ya ma kyau kenan? Ba za ka wa kanka faɗa ba? Son waye?
Hello mai gida.
Kana ina ne?
Na ɗan je wani guri ne.
To ka zo, ina neman ka yanzu yanzu.
Ok, shikenan, ga nan zuwa.
Ina za ka je kuma?
Tafiya kuma za ka yi?
Ku yi haƙuri baba.
Mamman.
Zan sake dawowa.
Tafiya za ka yi?
Zan sake dawowa.
Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya,
Wani labari. Shikenan, insha Allah za mu cimma burinmu. Ba damuwa, na gode. Allah ya saka da alheri. To shikenan, na gode. Alhaji, dama kana nan ba a kashe ka ba?
Ina nan ba a kashe ni ba, an bani sai na gyara kuskuren da na yi. Na ce ki ba da kuɗin nan a sake ni, kin ki bayarwa. To wallahi tallahi akan rashin ba da kuɗin nan na sake ki.
Ka sake ni, Alhaji?
Wallahi na sake ki. Wallahi kuma saki. Kuma yadda kika zo zogen ki haka za ki zo, domin duk kayan da yake gidan nan nawa ne, ni na siya miki.
Alhaji, don girman Allah ka yi haƙuri.
Abba, na gaya maka dama wannan matan ba tsakani da Allah take son ka ba. Na gaya maka baka ji ba ne. Dukiyar ka take so, kuma an ce an sake ki sai ki kwashe kayan ki kara gaba.
Ki bar gidan maza maza.
Don Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Wallahi sai kin tafi. Kuma wallahi ina son ki tabbatar miki ke ce matata ta tara. Ni ina canja mata kamar da nake canja rigar da zan sa.
Ai sai ki ɗauki gidan ki tafi tunda haka kika zo kuma a haka za ki koma. Saboda haka Umma ta ringa shi.
Tafiya zaki.
Don Allah ka yi haƙuri Alhaji.
Saboda haka waje road. Maza maza ki ɗebi kayan ki ki fita.
Shikenan, ba damuwa, na gode.
Gaba kawai. Aisha, wannan mata ai ba mata zama ba ce.
Ai dama Abba na riga na gaya maka. Na ce maka ba son ka take tsakani da Allah ba. Ka ƙi ka ji, ka ɗauka ƙaunar ka take, wallahi matan nan kullum munafurtar ka take a cikin gidan nan.
Sai yanzu na gane wallahi ba na wahala.
Hajiya, ke kika ɗauki kuɗin nan da hannunki, kika je kika kai musu. Kin ga ya zama dole ki gane su waye kika ba mu wannan kuɗi. Kina iya.
Sai dai yanzu ba za mu yi estimation ɗin abin da ya kamata ba. Dole sai mun tsaya mun nutsu an gane inda abin ya tafi.
Ya yi kyau tun da yanzu mun samu daga inda za mu fara investigating ɗin namu ko? Good. Ke kuma mun gode da haɗin kai da kika ba mu.
Ni ma na gode.
Za mu ƙara neman ki idan yiwuwar haka ya kasance. Amma za mu yi amfani da wannan ɗan bayani da kika mana muga ko me za mu iya yi. Kwantar da hankalin.
Hawa.
Mai gida.
Manjagara.
Ranka ya daɗe.
Abubuwa sun dame mana. Magana ta lallace. Wannan ASP ya kama yaranmu guda biyu suna hannunsu. Kuma na tabbata zai tatsi jawabi a kanmu a wajen yaran nan. Don baya ɗaukan abin da wasa.
Da haka na riga na samu bizan da za mu bar garin nan yau.
Mai gida, gaskiya ne ya kamata mu yi ɓadda bami mu bar ƙasar nan. In ya so komai ya lafa sai mu dawo.
Haka ne ranka ya daɗe. Wannan shawara taka ta yi daidai. Don saboda na tabbata yanzu haka suna nan suna neman mu. Don haka mu tafi shine mafi a'ala.
Yau ƙarfe 12 na dare za mu bar garin nan. Ba ni son kowa ya san lokacin da za mu fita.
You are under arrest. Wannan ita ce warrant na arrest naka. You have the right to remain silent. Anything you said will be used against you in any court of law.
Oh, san zuciya ba inda zai kai ka. Nuna soyayya ga ɗa, ashe ba gata ba ne. Yanzu ga ɗan nan ya jajibo abin da ya fi ƙarfinmu, kuma babu abin da za mu iya yi. Hausawa sun yi gaskiya, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Yanzu gashi an ɗaure Mamman a gidan kaso shekara 20, ko ya fito ya same ni, ko kuma na ƙara gaba sai Allah. Oh, ashe dama Amina gaskiya take faɗa mu, ne kuma na ta ƙaryata ta. Allah ka shirya mana zuri'anmu.
Ɗan kishiya riƙon mai haƙuri.
Allah mun tuba, Allah mun tuba.
Ɗan kishiya riƙon mai haƙuri. Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, sosai. Ɗan kishiya, sosai. Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, sosai. Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, sosai. Ɗan kishiya, sosai. Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, sosai. Ɗan kishiya, ɗan kishiya,